Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riƙo Silar Zubar Hawaye Na, wanda Sadiya Muhammad Lima ta wallafa. Dr. Zuwaira ce ta ci gaba da faɗin, Ramatu, zan miki wani bayani a taƙaice wanda na san ba lallai kin san shi ba. Kowace yarinya tana da makwancin yaro, sannan tana da gidan ƙwai guda biyu. Tun haihuwarta suna nan a shirye amma ba su fara aiki ba. Lokacin da yarinya ta kai shekaru 12 zuwa 15, kamar shekarunki kenan, gidan ƙwai zai fara aiki. Wato ƙwai na farko zai nuna. Nunan ƙwai a wannan lokacin zai sa jikin yarinya ya canza zuwa mace. Kaɗan daga cikin canje-canjen su ne: mamanta zai girma, gashi zai fara fitowa jikinta, sai kuma ta fara al'ada. Duk waɗannan canjin yana faruwa ne domin mace ta sami ikon haihuwa. Kowane wata ƙwai ɗaya yakan nuna a gidan ƙwai. Lokacin da ƙwai ya fara nuna, makwanci zai yi shiri domin ya karɓi ƙwai. Bayan kwanaki 10 ƙwai ya gama nuna, zai bi hanya zuwa makwanci. A wannan lokacin a cikin makwanci akwai wani abu kamar majina cike da jini. Ta riga da ta girma don ta karɓi ƙwai. Ƙwan zai mutu bayan kwana 1 zuwa 2. Bayan kwana 12 bayan da ƙwai ya mutu, majina cike da jini na cikin makwanci wanda duk muka faɗa shi ma zai mutu, zai fita waje tare da jini, ita ce jinin al'adar mace. Wannan yana faruwa ne kowane wata, kowane wata al'ada ƙwai ɗaya zai nuna a gidan ƙwai. Idan mace ba tare da namiji ba lokacin da ƙwan yake da rai, to ƙwan zai mutu ne kuma zai zama jinin al'ada ya fita. Kamar yadda muka sani, jinin al'ada yana zuwa ne da ɗan murɗewar mara ta dalilin mahaifa da ke motsewa waje guda domin fitar da jinin da sauran alamomi wanda ko na ambata yanzu ba lallai ki gane shi ba. Saboda haka idan ba kya so ƙwayaƙwayan haihuwarki su yi ta mutuwa a banza, to ki ba mijinki haƙƙinsa. Godiya na yi mata tare da alƙawarin zan gyara insha Allah. Nama mai yawa ta ba mu sannan muka tafi da shi. Muna barin gidan mami ba mu zame ko ina ba sai gidanmu. Inna kunya ce ta rufe ta abinka da ɗan fari. Baba kuwa ji yake yi kamar ya goya mu saboda farin cikin ganin ‘yarsa ta murmure abinta. Sa Amadu sai shirme suke zuba min. Wai kullum idan suna son zuwa guri na sai inna ta ce ba yanzu ba. Murmushi na yi na ce kada ku damu kun ji, da an yi hutu zan zo da kaina in kwashe ku, sai hutun ya ƙare sannan zan dawo da ku gida. Da fatan dai kuna karatu sosai ko? Ahmad ya yi karab ya ce eh mana yaya, kin san aji biyu aka saka ni, ita kuma Zarawa aji ɗaya. Na ce ai ba dariya za ka yi mata ba, kuma hakan ne daidai tunda ba shekarun ku ɗaya ba. Kaga har ka shekara 10, ita kuma 8 take. Ya kamata a ce duk kun kusa gama primary a yanzu. Baba ya numfasa ya ce don Allah ku yi karatu sosai, musamman kai Ahmadu, kaga kai namiji ne kuma kai ne babba, zaka tara iyali, sannan zaka kula da 'yan uwanka. Zuwa gaba ko bayan raina kai ne zaka zama uba a gare su. Shiru muka yi muna sauraron nasihar baba. Ya ci gaba da cewa kun ga dai ba wani abu nake da shi ba, rufin asirin Ubangiji ne kawai. Idan Allah ya sa kun sami ilimin nan har ya zama hanyar cin abincin ku, sai kaga kowa ya ci amfaninta har da 'yan uwana na nesa. Isuhu, don Allah ka kula da matarka, yanzu ba ta da wasu iyaye sama da kai, duk da muna raye amma ka fi mu iko da ita. Idan ta yi ba daidai ba ka tsawatar mata. Idan bata gyara ba ka sanar da ni, insha Allahu zan tsawatar. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo min, na yi saurin gogewa domin har cikin zuciyata maganganun baba ne ke ratsa ni. Ji nake yi kamar wasiya yake bar mana. Babu wanda ya kawo maganar Hajiya Babba har muka gama hirar mu muka yi sallama da iyayena. In nake sanar da ni mami ta ba su kai da kafar ragonta na layya, su ma su yi miyar sallah, ga abinci ɗanye da kayan miya da ta ba su. A cikin zuciyata na ta sanya mata albarka. Ko da muka isa gida yaran sun yi bacci, tashin su na yi suka yi fitsari. Na gyara musu kwanciya domin har yanzu a wurina suke kwana. Isuhu na kwana tare da 'yan mazan. Bayan sallah da 'yan kwanaki mahajjata suka fara dawowa ƙasashensu, ciki kuwa har da 'yan Najeriya. Ana gobe jirgin siyaye Ibrahima zai dawo. Na tasa yaran a gaba muka gyara gidan sosai, har labulen ɗakin da falon yayi Samira na cire na wanke da kaina. Yara mazan kuma na saka su suka zub da sharar da ya taru, sannan suka gyara kwatar da ke kwance a bayan gida. Da yake ba su koma makarantar ba tunda satin farko ba wani abu ake yi ba sai noma da share-share. Iso ya sayo kaji guda biyu na gyara na soya wa matafiya. Sai miyar tumatir da na soya ya soyu sosai da zummar washe gari zan yi musu girki. Duk wanda ka gani a gidan nan yana cikin farin ciki, musamman yaran domin suna kewan iyayensu sosai.
A daren jirgin su ya sauka a Kano, nan za su kwana, da safe za su biyo mota zuwa gida. Washe gari tun bayan sallar asuba muka sake gyara gidan nan tsaf. Sannan na ɗaura girkin tuwon farar shinkafa mai yawa saboda masu zuwa tarbar mahajjata. Da wuri na kammala na yi miyar kuka wadda ya sha kifi busasshe. Bayan an kammala na girka farar shinkafa ko da masu buƙata. Sai da na tabbatar yaran kowa ya yi wanka ya shirya cikin sabon kayansu, ni ma na yi tawa kwalliyar. Sallamar mutane muka yi ta ji tun daga 'yan uwan yaya Samira zuwa na yaya Ibrahima, sun cika gidan amma ban da Hajiya Babba. Zuwa 2 na rana sai muka ji tsayuwar motar haya. A guje yaran suka nufi waje, nan suka ci karo da iyayensu. Yaya Ibrahima sanye yake da farin haƙorin maka na azurfa a haƙorinsa na sama da ke gefen hagu. Yaya Samira kuwa ta saka na zinare da azurfa guda biyu a sama, ɗaya a ƙasa, abinka da ƙauyanci. Bayan motar aka buɗe aka fara fitar da manyan jakunkuna guda uku na tsaraba da kuma kayansu. Da sallama suka shigo gidan, na zube ina kwasar gaisuwa. Cikin sakin fuska suka amsa mana, suna yaba ƙoƙari na wurin kulawa da yara har guda biyar. Ga gidan kansa babu inda aka samu wata matsala. Bayan gaishe-gaishe ya lafa suka sami yin wanka suka gabatar da sallar azahar. Abinci aka gabatar musu, aiko suna ta santi da sanya albarka. Jama'a sai tururuwa suke yi zuwa gaishe da matafiya har dare gidan ba masaka tsinke. Abinci kam an cinye tas. Jama'a sai tururuwa suke yi zuwa gaishe da matafiya har dare gidan ba masaka tsinke. Abinci kam an cinye shi tas, sai da muka ƙara ɗora wani ni da Bilki. Yayi Samira na ganin yadda yaranta ke ta hidima sai zuciyarta ya soso, amma ta zuba idanu tana kallon ikon Allah. Zuwa 10 na dare yaran duk sun yi bacci a wurinta. Yayi Ibrahima ya saka Isuhu ya kira masa ni. Sanye nake da hijabi har ƙasa na shiga falon da sallama na zauna a ƙasa. Gyaran murya ya ce, Ramatu, sannu da hidima. Ina gode wa Ubangiji da ya haɗa ɗan uwana da mace ta gari kamar ki. Tabbas yayi dacen mace. Kin nuna mana ko da mu ko babu mu za ki iya kulawa da iyalanmu, gidanmu da kuma mijinki bisa gaskiya da amana. Gaskiya na gode sosai da kulawarki. Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a masu albarka. Na samu labarin hidimar da Isuhu ya yi wa iyayenmu wanda dama ni ke yi duk sallah. Shi yaya kuma yana ba da abinci, sai gashi Allah ya sa Isuhun ma ya shiga sahun taimakawa iyayenmu a dalilinki, domin na san wannan ba hikimarsa ba ne. Yara ma sun ba da labarin nasu kayan da kuma yadda kike kulawa da tarbiyyarsu har Islamiyya suna zuwa, wanda a baya ba ma tilastawa. Wani leda ya janyo ya ce, wannan tsarabar ku ce kafin kaya su iso. Domin daga can aka sayo akwatunan lefanku guda biyu da wasu tarkace. Dama akwai wasu kayan da muka saya a nan kafin mu tafi. Idan sun iso Samira za ta haɗa kayan a kai can gidanmu sai a dawo miki da kayanki. Kaina a ƙasa na ce, na gode sosai yaya, Allah ya sanya albarka ya raya zuri'a. Yayi Samira dai taɓe baki ta yi domin yau kawai ta fara jin tsanar Ramatu yadda ta ji mijinta na wani yabanta. Kallon Samira yaya Ibrahim ya ce, Samira ba za ki ce komai ba? Ai ka gama magana. Allah dai ya sa a ci gaba da hakan kada zuwa gaba a canja. Amin Isuhu ya ce, sannan muka yi musu sai da safe. Sai yayi Ibrahima ya ce, ai tunda mun dawo ki taso yaran su dawo nan mana. Ko babu komai ai suna kwana su su kaɗai a falo tunda sun girma. Idan mazan ma sun koma makaranta sai su koma can ɗakin ko? Yana magana yana kallon yaya Samira ta ce, ka bar su mana kawai Alhaji, tunda sun saba da ita su ci gaba da kwana a can ɗin, ko akwai matsala ne Ramatu? Ai kuwa na ce, a'a yaya, na saba da su ai, sai da safe. Isuhu bai so hakan ba domin shi haƙurinsa ya fara ƙarewa. A ce ana nan watanni 2 da aure amma bai samu kusanci da matarsa ta sunna ba, yana lafiyayyen namiji mai jini a jika. Da jakar na nufi ɗakin mu na ƙara hasken fitilar ƙwai da ke kunna a ɗakin. Hijabi ne madaidaici ruwan madara mai leshi a wurin hular da ƙasa, sai tasbaha guda biyu da jallabiya na maza ruwan toka. Adanawa na yi sannan na shafa addu'o'in kwanciya bacci na kwanta. Kamar yadda muka saba da asuba kowa ya tashi yana aikinsa. Ko da suka ji motsi yayi yawa a gidan yayi Samira ta fito, ganin yaranta mata ta yi kace-kace suna ta aiki, mamakin duniya ne ya cika ta, kenan yaranta ke hidimar gidan shine mijinta ke wani godewa Ramatu. Tab, wallahi ba zai yiwu ba, yara da gidan ubansu a mai da su bayi, ko ita ta haife su ba ta saka su hidima haka sai wata banza 'yar talaka. Kwafa ta yi ta koma falon tana kaɗa ƙafa. Kammalawa muka yi na ba Bilki abin karin safe na iyayenta ta shigar musu da shi. A nawa tunanin ba su tashi ba saboda gajiyar hanya da suka kwaso, sai da na tabbatar yaran sun fara shiga wanka saboda za su islamiyyar safe.
Sannan nema na yi wanka na cinawa abincin. Jin maganar Yaya Ibrahim da Iso na yi a falo, hakan ya sa na zuba babban hijabi na na nufi falon da sallama. Izinin shigowa aka bani, na zube a wurin na ce barkanku da asuba, ya gajiyar hanya? Cikin fara'a ya amsa da alhamdulillahi Ramatu, sannu fa da hidima, na ga yara sun canja sosai, sun iya abubuwa da dama wanda ba mai da hankali wurin koya musu ba. Murmushi na yi, ita dai yaya Samira bata furta komai ba sai harara kawai da take zabga min. Sarai na gano ta, amma ban wani ɗau abin nata da wata manufa ba. Kawai na bar wurin na koma ɗakina. Gyara gado na yi sannan na sake sharewa na kunna turaren wuta. Iso ne ya shigo, kawai na ji an rungume ni ta baya yana shakar ƙamshin jikina tare limshe idanu. A hankali na ji ya furta a cikin kunne na, "Rahama, me yasa kike min rowar wannan kyakkyawan jikin naki bayan kin san haƙƙina ne kuma ina buƙace da ki?" Rintsa idanuna na yi saboda tsabar kunya da ke ziyarta na a duk lokacin da muka kasance a haka. Kasa magana na yi idanuna a rufe. Ya ci gaba da cewa, tunda yaya sun dawo, ki bar yaran nan su koma wurinsu domin na samu damar gina rayuwa mai inganci. Kina ta kulawa da kowa yanda ya kamata. Amma banda mijinki aljannarki, lokaci yayi da zaki bani cikakkiyar kulawa, ni kuma na yi miki alƙawarin faranta miki. Jin an ɗago labulen da ƙarfi ya sa shi saurin janyewa daga jikina. Yaya Samira ce ta zuba mana ido cike da kishin yanayin da ta ganmu. Menene kuma haka da rana tsaka? Allah ya sa ba irin tarbiyyar da aka ɗora ‘ya'yana a kai ba kenan. Shiru muka yi, tsawa ta daka min ta ce ina magana da ke, ina fatan ba saka sa a ɗaki kike yi idan sun yi bacci ba, ku yi ta shashanci a gaban su ko? Hawaye cike tafa idanuna na girgiza kai, na ce wallahi yaya babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi tunda muka yi aure. Dariya sosai na farin ciki ta yi, domin har ga Allah daga jiya zuwa yau wani irin kishi da haushin Ramatu take yi. Yanda ta sake tana zuba mulki a gidanta saboda bata nan. Ƙarya kike yi munafuka, dama ai ɗan talaka bai iya samun wuri ba, wato an zo nan an saki jiki ana zuba mulki tunda can babu mahallin ƙwarai. Kullum hadari ya taso hannu a gaba. Isuhu ne ya ɗago jajayen idanuwansa ya ce, ya isa haka don Allah yaya Samira, ni ban ga wani abu da ta yi ba, ke ce ma mara gaskiya, kin shigo ɗakin mutane babu sallama, sannan kin rufe su da faɗa sai ka ce wani haramun kika ga muna aikatawa, ni da matata. Wani ihu ta saki ta ce inna lillahi, wayyo ni Samira, kayya har Isuhu kayi matar da za ku haɗe kai ka ci mutunci na. Yaya Ibrahima da ke ƙofar gida da abokanansa na kasuwa wanda suka zo masa barka da dawowa ya ji hayaniya ta yi yawa sai ya dawo ciki. Ganin Samira a ƙofar ɗakin su Isuhu tana ta sababin faɗa yasa ya iso wurin yana faɗin wai me yake faruwa ne? Isuhu ta nuna da hannu ta ce ka gan shi nan da matarsa, daga na zo nake sanar da su ita abin da za a girka da rana shine suka haɗe baki, wai ya ce matarsa ba 'yar aiki na bace. Tunda na dawo zan ci gaba da kulawa da gidana da yarana. Waro ido waje na yi jin babbar mace haka kamar yaya Samira ta iya shirya ƙarya a lokaci guda. Isuhu ma mamakinta ne ya cika shi domin a iya zaman da yi da su bai taɓa sanin haka halinta yake ba. Shi ma dai yaya Ibrahima ya rasa me zai ce saboda Isuhu babu abin da ya furta bare ma Ramatu. Shi ba wani zama ya yi sosai da Ramatun ba bare har ya san halinta. Dama Isuhun ya san yana da zafin kai da kuma rashin kunya. Yaya Ibrahimu ya ce, ko ma menene ya isa haka, ke babba ce, bai kamata kina hayaniya da su ba. Kai kuma bai kamata ka gaya mata magana haka ba. Matarka ce ƙasa da ita, dole ne ta yi biyayya idan har tana so zama ya daidaita a tsakaninsu. Yana gama faɗin haka ya bar wurin. Ita ma yaya Samira bin bayansa ta yi. Na goge hawaye na sannan na nemi wuri na zauna. Ya ce ki yi haƙuri don Allah Rahama, ban san me take nufi da wannan abin da ta yi miki ba, amma ko ma menene Ubangiji ya fi mu sani kuma zai ba mu kariya daga sharrinta. Kada ki fasa dukkan abin da kike yi na hidimar gidan nan da kula da yara, amma dai kam daga yau sun bar kwana a wurinki. Zan yi magana ya ɗora yatsansa a haɓata, ya ce zan fita. Ki tafi ki ji abin da zaki girka. A dawo lafiya na yi masa, sai da na tabbatar ya fice sannan na saka hijabi na na yi falon. Tana tare da wasu mata wanda da gani ƴan uwanta ne na jini. Zubewa na ya ƙasa na ce ina kwanan ku? Yayi ki yi haƙuri dan Allah, hakan ba zai sake faruwa ba. Me za a girka da rana? Wani tsaki ta ja ta ce ki dallacin makirar banza makirar hofi, wato kin ji alamar na yi baƙi shine kika shigo ganin gulma ko? To idan gaskiya ne me ya hana ki bani haƙurin tun a can ɗakin ki sai yanzu? Tashi ki bani guri zan girka da kaina. Shiru na yi kaina a ƙasa, hawaye ya cika idanuna. Cikin matar ɗaya ta ce, ni wai ba amaryar Isuhu ba ce, na ga ta canja ne, ta yi wani haske ta murmune, alamar hutu ya bayyana a jikinta. Ko an samu ƙaruwa ne amarya? Ɗaya daga cikinsu ta yi karab ta ce, ai kuwa da alama dai, baki jiya yana faɗan ba ta da aikin komai ba?
Ɗaki suke shigewa wai ita 'yar daɗi miji. Ashe ƙannen Samira ne. Wacce da alama ita ce ƙarama ta jinjina kai ta ce, wallahi yaya sai kin tashi tsaye a labarin nan da kika ba mu, idan ba haka ba ai wannan za ta ƙwace miki gida ne da yara. Dube ta fa kyakkyawa da ita kuma ta waye, daga ganinta ta yi boko. Yayi Samira ta watsa min harara ta ce, ke tashi ki ba mu wuri, ina sirri da ƴan uwana kina kallon bakunan mu, ki dambu mai yawa saboda masu zuwa. Goge hawaye na na yi sannan na bar wurin. Masara na auno a cikin buhu, ina aikin goge hawaye na bawa yaron makwabta ya kai min barji. Ina ta aikin haɗa kayan girki yayin da mutane ke ta ƙoƙarin shigowa. Dawowar su Bilki daga Islamiyya yayi daidai da lokacin da nake wanke masarar. Gaishe ni suka yi, na amsa cike da kulawa. Na ce, yauwa Halima, idan kin aje jakar makarantar ki, ki dawo ki yi min dakan kayan miya. Bilki, ki zo ki gyara zogalen nan. Mu samu a kammala girkin nan cikin lokaci, mutane na ta shigowa ba a gama girki ba. Duka suka amsa da to cikin girmamawa. Suna shiga falon yayi Samira ta ce, menene na jira mace na gaya muku? Bilki ta ce, dama aikin girki za mu taya ta. Waro idanu kannan Samira suka yi, lallai ma wata sabuwa. Shi yasa ta narka jiki, wato shi ma girkin sai an taya ta ko? Cikin ɓacin rai ta ce, babu inda za ku je, ku zauna a nan. Idan ita ce ta haifa mun ku sai ta zo ta saka ku aikin dole. Ba su wani damu da hukuncin da uwar tasu ba, domin ba wani son aiki suke yi ba, dole ce dama ta sanya suke yi. Ganin shiru ba su fito ba yasa na ɗan leƙo ɗaki na ce, Bilki, ba ku gama ba ne? Uwar ta yi karab ta ce, idan sun gama sai me, ko bayan ki ne su, ni ce na hana su. Idan ba za ki iya ba sai na fito na yi aiki na, domin tun kafin zuwanki ni nake yi babu mataimaki. Daga zuwanki za ki mai da yarana bayan ki ko? To wallahi ki kama kanki da ni. Jiki a sanyaye na bar falon na koma wurin aiki na. Ni ma ɗin aikin ai ba baƙona ba ne, domin tun ban kai haka ba in na ta hora mu sosai wajen yin aikin gida. A gaggauce na kammala na zuba na kawo musu, sannan na koma ɗaki da zummar fitowa na yi alwala. Sai na ji marata ta murɗa sosai alamar jinin al'ada. Ina zuwa ban ɗaki na duba na ga shine kuwa ya zo. Tsarki na yi na koma ɗaki na tsaftace jikina, na nemi wuri na kwanta a rigingine domin baya na zuwa marata sun riƙe sosai kamar zan mutu saboda azaba. Abincin da na girka ma kasa ci na yi saboda azaba. Wannan shine al'adata na farko a gidan miji. Shi yasa Isuhu bai san irin wahalar da nake sha ba idan abin ya fara yi min. Ai kuwa yaya Samira ta saka Bilki da Halima a ɗaki. Ganin mutane sun rage shigowa, ita da 'yan uwanta suka bugi cikin su akan abubuwan da ya faru bayan tafiyarsa hajji. Bilki ta kwashe zancen har maganar zuwa bokon da nake yi da zuwan Hajiya babba gidan zuwa hidimar sallah sai da ta sanar da su. A gaban su Samira ta ce, kan uban can, wato duk a gidana aka shirya hakan, na rantse da Allah sai na yi sanadin auren nan. Ƙanwarta Maimuna ta ce, da alama dai babu abin da ya taɓa shiga tsakaninsu tunda yaran aurenta suke kwana. Ɗayar ta ce, ba lallai ba ne ki gano gaskiyarta ba tunda har Islamiyya ake tura yara kuma suna fitar dare. Kika sani ko da yara sun fice ake aikata abin da ake so, an samu tafkeken gida ana watayawa. Samira ta ce, da alama yarinyar halin uwarta ta yi, ki duba ubansu tunda ya auri uwar babu abin arziki da ya taɓuka wa kansa ko wani nasa. Ya ƙare a gindin mace ɗaya, komai nasa ita ce da yaransa, shine ake son mai da Isuhu bawa kamar ubanta. Ai kuwa zan samu Hajiya babba da maganar, dole ne a yi wa tufkar hanci tun da wurwuri. Zuga sosai 'yan uwan yaya Samira suka yi mata a kaina. Alwashi kala-kala ta ɗauka a kaina kafin daga bisani suka yi mata sallama. Ko da Isuhu ya dawo gidan ya yi mamakin gani na a kwance domin ya san ba gwanar baccin rana ba ce. Bubbuga ni ya shiga yi a hankali. Rahama, lafiya kike kwance ga la'asar ta kawo jiki? A wahalce na ɗan buɗe idanuna kaɗan sannan na ƙara rantsewa na ja hanci na ina cije leɓe na na ƙasa. Na ce ba na jin daɗin jikina ne, marata da bayana kamar zai ɓalle. A hanzarce furta subhanallah, tun yaushe? Na ce ba a jima ba, tashi mu je asibiti a duba lafiyarki da kyau kin ji? Girgiza kai na yi na ce dama ya saba min hakan duk wata. Zai bari idan abin ya tsaya. Nan ya fahimci halin da nake ciki. Ya ce duk da haka dai ko shago ne zan tafi a samo miki maganin da zaki sha. Ban amsa masa ba ya bar gidan. Zuwa wani lokaci ya dawo da leda a hannunsa. Sallama yayi ya shiga ya nemi wuri ya zauna tare da buɗe ledar. Magunguna ne kusan kala uku ya ballo min tare da ruwa a kofi ya miƙa min. Amsa na yi na sha. Ya ce ki nemi wuri ki kwanta, maganin zai saka ki bacci. Insha Allah da kin fara zaki samu sauƙi. Abinci ya ci sannan ya koma wurin buga-bugarsa. Yayi Samira ganin shiru-shiru ban fito ba, ya sa ta hana yaranta zuwa Islamiyya, amma kuma ta hana su ko wanke-wanke.
Tana tunanin kila maganganun da ta yi min ne yasa na bijiro da wani sabon salo. Ai kuwa alwashi ta ɗauka ba za ta kira ni ba, kuma ba za ta yi girkin ba, haka za su zauna muddin ban fito ba. Sai ta ji daɗin kai ƙara ta wurin Hajiya Babba. Ni kan baiwar Allah bacci mai nauyi ne ya ɗauke ni tun la'asar har magariba ina abu ɗaya, sai shigowar Isuhu ne ya saka na tashi saboda tun da ya fita hankalinsa na wurina. Ganin Isuhu ya shigo, Yaya Samira ta san mijinta ba zai daɗe ba zai shigo, sai kawai ta ce da yaran su tafi gidan wata abokiyarta Maman Sakina a bayan layi, kada su dawo sai dare. Haɗa ruwan wanke-wanke ta yi, ta hau kujera ta fara wanke kwano guda ɗaya a hankali. Sai ta ji alamar shigowar mijinta domin gidan na da dogon zaure, sannan ta fara mita. Wallahi da girma na ba zan ɗauki rashin kunya ba. Dama ai tun safe ya faɗa matarsa ba baiwa bace, babu girkin da za ta yi, gashi nan kuwa ya tabbata tun safe suna kwance ko leƙowa ba su yi ba. Aiki ya yi min yawa, wanke-wanke da shara, ko girkin ban ɗaura ba ma. Yaran nan sun tafi Islamiyya, dole aka sanya su, ai da na samu mataimaki. Jin maganganunta sosai ransa ya ɓaci, kenan ya tabbata matar Isuhu dukan abin da ta yi a baya na ganin ido ne. Sallama yayi ya tsaya inda take ya ce, "Lafiya na ganki a nan, ina mutanen gidan?" Ta ce, "Yara na Islamiyya, ita kuwa matar so tana ɗaka da miji suna murza soyayya, gashi ko girkin dare ban samu ɗorawa ba saboda aikin da ya min yawa." Ransa idan ya yi dubu ya ɓaci, cikin ɗaga murya ya ce, "Da alama zaman mu ba zai yiwu guri ɗaya ba. Idan har haka zai na faruwa, kawai ya ɗauki matarsa su nemi gidan haya, ba zai yiwu ni da gidana a zo ana min iko ba." Katse shi tai da faɗin, "Iyaka dai mu kai magana wurin Hajiya Babba tunda su ne suka haɗa auren, kaga duk hukuncin da ta yanke daidai ne." Haka ne fa, ba sai kin yi girkin daren ba, tunda su Masa'udu sun koma makaranta sai a siyo waina kawai mu ci da yara. Daɗi ne ya kashe ta, nan ta yi sauran kammala wanke-wanke ta ja mijinta ɗaki tana ta shirya masa ƙarya iri-iri a kaina da Isuhu. Duk maganganun nan da siyaye Ibrahima suke yi a tsakar gidan nan babu wanda ba mu ji ba saboda ɗakinmu ne na farko a gidan. A razana na farka ganin wuri yayi duhu, na dube shi nace, "Ƙarfe nawa yanzu?" Agogon hannunsa ya haska ya ce, 7 na yamma. Wani irin zabura na yi zan miƙe sai ya riƙo ni ya ce, "Ina kuma zaki je?" Na ce, "Dare yayi sosai, girki zan ɗora." Murmushi yayi ya ce, "Ki nutsu, ba ki da lafiya, kina buƙatar hutu, ki haƙura da girkin nan har zuwa da safe idan kin sake samun ƙarfin jikinki." Girgiza kai na yi tunowa da baƙaƙen maganganun Yaya Samira a kaina da safe. Iso na ta faman aikin rarrashi, da ƙyar ya samu na haƙura da aikin girkin, na ci abinci kaɗan sannan ya ce na je na watsa ruwa kafin a kira isha'i. Fitowa na yi tsakar gidan na gadin ɗin duhu babu kowa, ruwa na ja daga rijiya na shiga ban ɗaki na yi wanka na zo na gyara jikina. Jin an fara kiraye-kirayen sallar isha'i ya sa ya wuce masallaci. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.